Voice of Sadi.
Sadi ce. Jummai da Atine faɗa suke ta yi babu ji babu gani, suna kan bene, amma an yi an yi su rabu sun ƙi su rabu, yadda ka san za su faɗo daga kan benen. Jummai ta kamo 'yar gidan Atine tana ƙoƙarin wullo ta ta ƙafar benen. Atine na ganin haka ita ma ta kamo ɗan gidan Jummai ta ɗauko ƙatuwar taɓarya. Kina sakewa kika wulla min 'ya ta bene, wallahi sai na fasa kan ɗanki da wannan taɓaryar. Labarin wani gidan haya. A ƙwaryar birni akwai wani gidan haya da aka taɓa yi a wani zamani. Gidan hayar babba ne, ɗaki 12 ne a gidan. Mutane 12 ne ke zaune a cikin wannan gida, kowanne yana da nasa iyalin. Banɗaki guda ɗaya ne a wannan gida, kicin ɗinsu guda ɗaya. Sai dai gidan sama da ƙasa ne, wato gidan bene. A sama akwai ɗaki shida, a ƙasa akwai ɗaki shida. Sannan suna da rijiya a tsakar gidan. Duk lokacin da za a shiga banɗaki to sai an yi layi. Idan kuwa wani ya matsu to sai dai ya shiga maƙota ko kuma ya yi abin da zai yi a cikin ɗaki a fo. Idan ko ba haka ba sai dai ya bi layi. Haka idan za a ebi ruwa sai an bi dogon layi sannan kowa zai ebi nashi ruwan. Idan ko kana so ka samu abin da duk kake buƙata da wuri, to in banɗaki za ka shiga sai dai ka bi tsakiyar dare ka je ka biya buƙatarka. Idan ko ruwa kake buƙata to sai dai shi ma ka bi tsakiyar dare ka cika dukkanin kayan buƙatarka, sannan shi ne ba za ka yi layi ba. Wannan gida cike yake da hayaniya da tashin hankali, faɗan yau daban na gobe daban. Kullum faɗa a kan 'ya'ya da kuma zamantakewarsu ta yau da kullum a tsakanin iyayen. Gulma da munafunci kuwa wannan gida duk ya tattare a ciki ake yi. Duk wani abu da ake buƙata na tashin hankali da wani munafunci yana cikin wannan gidan haya. Mai gidan ya yi iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin mutanen gidan sun samu zaman lafiya, amma abin ya ci tura. Jummai da Atine su ne waɗanda suka fi kowa fitina a cikin wannan gidan. Mutanen gidan koyaushe cikin raba su suke akan faɗace-faɗace akan 'ya'ya ko wajen ɗiban ruwa ko wajen yin girki. Koyaushe ka gansu su cikin faɗa suke, kwata-kwata ba sa jituwa. Ita ko Jamila wata ɗaya ita ma a cikin mutanen gidan, abin da yake ci mata tuwo a ƙwarya shine koyaushe idan mijinta ya dawo, da ke Allah ya mai rufin asiri, zai siyo musu kayan kasuwa su shiga ɗaki su ci abinsu. Wani zubin har takan aika wa maƙotanta domin su ma su ci abin da mijin nata ya kawo a ba wa yara. Amma wannan abu duk bai yi wa maƙotan nata ba da suke kusa da ita. Koyaushe idan aka kawo sai su je su yi ta munafunci a sauran ɗakunan, suna munafuncinta cewa mijinta ta mallake shi, koyaushe abin da take so shi yake kawo mata. Wannan abu yana musu zafi saboda su mazajensu ba su saba kawo kayan kasuwa ba. Duk lokacin da mijin Jamila ya dawo sai a laɓe ana jin me suke tattaunawa a cikin ɗaki. Washegari da safe tana fitowa za a fara bata labarin tattaunawar da suka yi ita da mijinta a ɗaki. Wannan abu yana matuƙar yi mata zafi. Don haka wata rana mijinta ya dawo ya kawo mata kayan kasuwa cikin baƙar leda har da su albasa da kayan miya. Washegari da safe sai ta rarraba wa'innan kayan miya ta babbawa abokan zamanta. Amma abin mamaki sai hakan ya zama faɗa. Suka dinga faɗa akan cewar wai na wance ya fi na wance yawa. Jummai da Atine su ne suka fi zaƙewa akan wannan al'amari. Jummai ta dinga mita akan abin da aka bawa Atine ya fi nata yawa. Jamila ta ce, shin na ga wannan abin ni ne niyya na baku, ba dole ba ne in baku, me kuma na faɗa a ciki? Kowanne na bashi rabon da Allah ya sa zai samu. Amma ina, haka aka yi ta faɗa. Ai ko Jamila duk abin da yake damunta a gidan sai da ta zayyane musu shi a wannan lokaci. Ta ce kada wadda ta ƙara mata laɓe idan mijinta ya dawo. Ballantana idan ta zo tana ba da labari a ce ai daman na ji kun ce kaza kun ce kaza. Ranar aka yi faɗa sosai har sai da mazajensu suka shiga cikin maganar, sannan aka yi musu sulhu aka bar wannan magana. Tun daga nan Jamila ta yanke shawarar duk abin da mijinta ya kawo ta daina ba wa kowa, ballantana har faɗa ma ya shigo cikin al'amarin. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa, ku yi min comment da sharing da kuma liking domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Wata rana faɗa ya kama Jummai da Atine akan ɗiban ruwa. Jummai ta je ta ɗibi ruwa sai ta tarar da Atine tana ɗiban ruwan.
A bakin rijiyar guga guda ɗaya ce, to duk wanda ya zo ya tarar da wani yana iba, dole sai ya jira sannan shi ma ya iba. Amma maimakon Jummai ta tsaya Atine ta ebi wannan ruwan, kawai sai ta warce gugar ta fara ibar ruwa. Ai ko Atine ta ce bata san wannan zance ba, inda suka dinga faɗa akan ita za ta fara iba, ita ma tana ni na riga ki, ni zan fara iba. Suka yi ta faɗa, akai akai su rabu suka ƙi rabuwa, har sai da mai gidan ya zo ya tsawatar musu, sannan ne kowacce ta shiga taitayinta. Jamila ta fito tana faɗa musu abin da suke yi bai kamata ba, ya kamata su san cewa nan gidan haya ne kuma kowa yana da ikon yin abin da yake so, ruwa na kowa ne, don haka kowa ya iba. Ai ko kamar dama jira suke, Atine ta dawo kan Jamila, suka dinga faɗa inda ta bi ta har sama, domin ita Jamila a sama take, Atine da Jummai kuma a ƙasa suke. Nan da nan ta bi Jamila sama, suka dinga faɗa, suna ta faɗa, tana faɗa ita ma tana faɗa. Jamila dai a ƙarshe ta yi mata shiru ta ƙyale ta, sai faɗa ya koma kan Jummai, suka ci gaba da faɗansu kamar yadda suke yi, daman Jamila sulhu ta shiga. Ai kuwa ta bi ta saman benen ita ma Jummai suka haɗu da ita da Atine suka ci gaba da faɗansu da suka saba yi akan ibar ruwa. Suna cikin wannan faɗa ne Jummai ta kamo 'yar gidan Atine ta ce wallahi idan bata sakan mata guga ba sai ta jefa 'yarta ta bene. Ai ko Atine tana ganin haka ita ma ta kamo ɗan gidan Jummai ta ɗauko ƙatuwar taɓarya ta ce kina gangara min 'ya ta bene, ni kuma sai na fasa kan ɗanki da wannan taɓaryar ta hannuna. Ai kuwa Jummai da zafin ranta tana cewa idan kin isa ki fasa masa kan ki gani, yau da an yi kashe-kashe a cikin gidan nan. Ai kuwa tana gama faɗin haka Atine ta ɗaga taɓarya ta kwantsama a kan ɗan gidan Jummai. Jummai na ganin haka ita ma ta wulla 'yar gidan Atine ta ƙafar bene. Ai kuwa mutanen gidan gabaki ɗaya suka yi ta ihu suna neman ɗauki da sallallami, inda suka fita har ƙofar gida aka kirawo maza suka zo suka shiga cikin al'amarin. Nan da nan aka ebi 'ya'ya domin tafiya asibiti. Yaron da aka buga wa taɓarya tuntuni ya riga ya mutu kafin a kai shi asibiti, domin jini ya zuba sosai a kansa har ƙwaƙwalwarsa ta fito waje. Yayin da ita kuma yarinyar da aka faɗo da ita daga bene ta gwaggwabje gabaki ɗaya, fuskarta ta sauya kamanni. Likita ya ce ba zai karɓe su ba domin faɗan ta'addanci suka yi, don haka dole sai sun je sun taho da 'yan sanda. Wannan abu ya matuƙar ɗaga wa Jummai da Atine hankali, sun yi nadama kuma sun yi dana sanin rashin wannan jituwa tasu. Yanzu a ƙarshe gashi ita Jummai ɗanta ya mutu, ita kuma Atine ‘yarta tana cikin halin rashin lafiya. Likitoci sun ƙi karɓar ta, mijinta ya zo ya ba ta takardar saki, ya ce ba zai iya ci gaba da zama da matar da za ta kashe masa ‘ya'ya ba, ta kuma hana shi zaman lafiya da mutane. Mai gidan hayar ya ga babu abin da ya kamata ya yi illa ya sallami kowa. Ai kuwa ya ba su notis gaba ɗaya ya ce kowa ya tashi ya bar mai gida. Ya saka gidan shi a kasuwa ya saida shi ga wani attajiri. Mutumin da ya sai gidan ya ba su notis ɗin wata ɗaya kowa ya tashi ya bar masa gida. Haka kuwa aka yi. Ai kuwa ba a yi wata ɗaya ba kowacce ta kama gabanta, kowa ya kwashe kayansa aka bar ma mai gida gidansa. Ai kuwa ya sa aka rushe gidan gabaki ɗaya aka gina wani katafaren gida. Daga nan ne wannan gida ya samu zaman lafiya, maganar haya ta ƙare.